Lura da abubuwan da suke wakana a kafar sadarwa, ina ji mutane sun ga sako da na yi na ɗaya, sun gan shi a TikTok dangane da matsayata game da abin da ya shafi zanga-zangan nan. So abin da nake so zan ɗan yi tambihi akan nan a nan shine jawaban Sheikh Malam Albani mizani. So a tun farko lokacin da na ga mutane suna yada jawabai game da cewa Albani yana goyon bayan zanga-zanga, an ɗauki karatukansa wanda aka daddatse ba tare da an fahimci akan me yake magana ba. Galibi karatukan da Albani yake maganganun gwagwarmaya da sauran ire-irensu, to mutane ba su san akan me ake magana a kai ba. Kawai dai sun ji yana tattauna wata mas'ala ce, ba su san menene gabar da ya zo a kai yake wannan magana ta gwagwarmaya ba. Sannan idan mutum yana maganan gwagwarmaya, yana magana ne, wato yana ɗaukan ma'anoni da yawa. Sannan kuma ba daidai ba ne idan mun ga wasu abubuwa da yake da alaka da wani malami, musamman malamin da ya koma ga Allah, ana yadawa da sunansa. Kuma babban abin a haka ba tare da mama mutane tambihi ba, saboda kar mutane su hukunta Malam Albani da abin da ba wa ra'ayinsa ba, ko kuma wani abin da yake da kama da tawaye. So dalilin da yasa na ɗan shiru da ke jira in samu wata gaba, saboda na san watakila in na yi magana a wannan gaban ba da wani hujja da zan kama domin in fayyace wa mutane abin da suke yadawa. Batun maganar ra'ayinku na zanga-zanga daban, abin da kuke kafa kuma hujja da shi daban. To abin da kuke kafa hujja da shi ɗin ne nake so in tattauna a yanzu. So a nan dai bari mu bari Malam Albani Zaria ya ce mana wani abu a nan mu ji menene ra'ayinsa game da zanga-zanga.
Zanga saboda 'yan brothers ne zanga-zanga haramun ce, ba addinin musulmi ba ce. Me yasa? Saboda 'yan brothers ne suka kwaikwayo ta daga kafirai. Ko kun fahimta? Cika titi, ku je ku ɗaga kwalaye, ku yi kaza, ku yi kaza, me yake haifarwa ƙarshen ta? Shi ma fitina yake haifarwa. Ka duba da kyau ka gani, ba kowa yake iya controlling kanshi ba. Mafi ƙarancin abin da wani zai yi sai ya ce shegu yan iska, sai ya yi zagi. Bai ba shi izini. Kenan wace hanya za a bi? Dialogue. Sai ku tura wakilanku, sai su je su same su. A hakan din, ba mu da wuta a unguwan nan, ba mu da ruwa a unguwan nan, ku rubuta, ku yi kaza, ku yi kaza. Waɗannan duk malamanmu sun bayyana mana, jama'a. Amma kamar yadda nake cewa, zaluncin ya kai zalunci yadda yake talakan Najeriya har ba zai iya fahimta irin waɗannan maganganun ba. Amma matsalar ita ce, ko da ba zai iya fahimta ba, ko ba zai iya yadda ba, ko ya fahimta, sai a faɗa mai son zuciya? Ba a faɗa mai son zuciya ba. Dole a faɗa abin da an ce mai dalili a ce gashi na.
Ku lura da wannan gaba da Malam Albani magana ta ƙarshe guda biyu. Na farko, ra'ayin Malam Albani ba ra'ayi ne na zanga-zanga ba. Allah gafarta Malam Albani, Allah ya masa rahama. Haka ma Malam Jafar da ake ta yau da kasukansa da sauran abubuwa makamantan wannan. So a taƙaice, kalmar da Albani ya faɗa ta ƙarshe ita ce za ku iya fassara ta da abubuwan da yake faɗa a sauran kasuna. Cewa zalunci ya kai zalunci, ita ce kuma uzurin da na so malamai su wa matasa da yanzu suka fito suna ta maganan za su yi zanga-zanga. Abin da suke ƙoƙarin yi ƙwarai da gaske yana jawo matsala. To ina ga hanyar da za mu tunasar da su ba irin wannan hanyar ba ne ta ƙoƙarin, menene ake cewa, ƙoƙarin ƙara jefa musu baƙin ciki ka baƙin ciki. Lokacin da mutum ya fusata, idan ka hau na hau, to akwai buƙatar ɗaya daga cikin mai sauko saboda a san yadda za a samu maslaha. Matasanmu sun harzuka kamar yadda Malam Albani ya faɗa. Wannan kuma magana yana yin ta ne tun a wancan lokacin da abubuwa ba su kai tsada wannan lokaci ba. In kun lura, wannan magana yana yin ta ne tun lokacin mulkin Jonathan, wanda mulkin Jonathan in ka ɗauko ta ka tsumbula ta a mulki da Buhari ya yi da kuma wanda ake ciki yanzu, zaka ce a aljanna muke. Ma'ana a lokacin muna rayuwa cikin ƙoshi da walwala, sai dai matsalar tsaro da ya saka ma a gaba, wanda kuma matsalar tsaron in ka cire bama bamai da yake tashi, to matsalar tsaron ba ta yi kamarin da ake ciki a yanzu ba. Saboda haka uzurin, in kun lura, Malam Albani ya kore maganar zanga-zanga, kuma irin wannan hikimar da Malam Albani ya amfani da ita, irin ta ne malamai ya kamata su yi. A'a, yanzu talaka ne aka kai shi bango, ma'ana ko talaka ya kai matakin da ya kai a yau.
Ya zamanto ya shiga halin kakanikayi wanda baya biya ma daina hangen musifar da zai sa kansa, ma'ana ba sa san daina ma tunanin me zai biyo baya, ma'ana ta fanjama fanjan ko me ya biyo baya su ba za su yi da sun sani ba, ma'ana sai in abin da ya biyo baya ya muni ya fi muni, ma'ana a sadda lokacin da kuma gyara zai wahala. So yanzu me ya kamata, mai dabara da ya kamata mai amfani da shi? Na farko dai, matasa, ku daina ya haɗa cewa Malam Albani ya yi umarni ko aƙidan Malam Albani ne zanga-zanga. Kwarai da gaske ina tasirantuwa da karatukan Malam Albani. Zan iya cewa duk a malaman sunna ba wanda nake tasirantuwa da wa'azinsa kaman Albani, shine nan bawa, kuma ba wanda na fi sauraron karatukansa kaman Albani rahmatullahi alaihi, Allah ya gafarta masa. So amma mu fahimci me ya kai matasan nan zuwa yanzu matakin nan. Ko ni bana goyon bayan zanga-zanga saboda kasantuwar me abin da ba mu san aƙibar da zai faru ba. Ni da kai da ita da kowa, idan da za a zo a ba mu zaɓi yanzu, mu kalli Sudan da Libya da Syria, a ce da mu shiga halin da Syria take ciki a yanzu, a ban mu a wannan yanayin, muna iya fita mu nema duk da muna zuwa mu siya da tsada. Wanne muka zaba? Gaskiya lafiyayyen hankali ba ta mahaukata ba, za ka zaba a maka a wannan halin, za ka zaba haka. So shine abin da su kuma malamai ku musu, su kuma ya kamata ku yi malaman ku uzuri, wanda zan zo kan wannan kadiya so na kan gama da wannan. So a taƙaice, ashe halin da talaka ya samu kansa a ciki ne na halin kakanikayi ya jefa shi ya fara magana ba ji ba gani, ma'ana wahalar da ake sha. Duk da mun sa akwai wanda suke amfani da wannan advantage din, suke abubuwan da bai dace ba, suke hushe haushin su akan malamai saboda suna jin haushin malamai. Zan zo kan wannan gaba, akwai sako na musamman a kashi na biyu da zan yi, wannan kashi na ɗaya ne. So a taƙaice, ashe idan muka duba halin da muka samu kanmu a ciki, shin idan muka tsaya muka yi nazari, na farko kalma biyu zuwa uku Albani ya faɗa wannan ɗauke su ne shine idan zanga-zanga, tunda zanga-zanga an tabbatar wannan, an tabbatar haka ne, ba zai haifar da ɗa mai ido ba, ma'ana rinjayar da rashin nasaran ya fi yawa fiye da nasara, ma'ana an fi rinjayar da rashin amfanin shi sama da wa. Kuma duk abin da ka ga masu hangen nesa kowa da kowa mafi aksarin mutane sun raja a kai, to aksari bai fiye zuwa da alkhairi ba. So kenan sai Albani sai ya ce sai mu gaya wakilan mu su gaya musu. To amma Albani ya ce talaka ba zai fahimci wannan ba, saboda kasantuwan hatta wakilan a yau suna cin amanan da wakilan ne suke yi, tunda talaka zai zaɓi gwamna, zai zaɓi kuma banda gwamna, kuma zai kuma sake zuwa ya bi layi ya zaɓi dan majalisa. Wannan dan majalisan shine wakilin talaka a wajen shugaban ƙasa. Saboda haka kun ga anan ne ma farko ko ba wai shugaban ƙasa bane kaɗai ke da laifi. Wallahi duk wa'innan 'yan majalisun da kuka zaba su ne farkon masu laifi. Daga nan ne su zo su gaya muku dukkanin su ga sunan, kowanne abin da ake bashi a majalisa ai ana bashi ne saboda mazabansa. Ina so ku gaya min dan majalisan ku, kowanne ya je nazari. Dan majalisan ku ya zo ya muku abin da ya dace da abin da yake amsowa a wajen gwamnati a yankin da aka zaɓe shi? Talaka zai sake bin layi ya zaɓi gwamna. Gwamna kuma shine mai kula da jihar, kuma duk lokaci bayan lokaci, ko duk wata ne ko menene, akwai budget duk shekara, akwai budget da ake turawa jihohi su yi abin da ya kamata a jihar su. Ina kuɗin da aka tura wa gwamnan garin ku? So kaga a nan ne inda talaka ya samu losing hope, shine har abin ya kai matakin da yanzu ya rasa mai wakiltansa, bari ya fito ya wakilci kansa da kansa. To kuma barin al'amari a hannun mutane haka a yi ta tawatse, to zai ja fitintunan da ba a san ƙarshen su ba. Zan zo kan wata gaba, ku biyo ni a darasi na biyu. Wannan ina muku shimfiɗa ne game da abin da kuke yadawa game da wa Sheikh Malam Albani Zaria. Saboda haka maganar da Albani yake tana kan hanya. Haka uzurin da ya kamata yanzu malamai su wannan talakawan shine lalle su dawo alkawari talakawan nan cewa musamman manyan malaman da suke iya samun shugabannin ƙasa, duk dai su ya kamata yanzu su ƙara mayar da hankali game da yanzu menene matsaya da zai iya zama sanadiyya na daƙile matasan nan daga zanga-zanga na. Wallahi ba masu, har ga Allah ba ma son zanga-zangar nan, amma abin da zai jawo dakatar da wannan fitina wanda za ta zo ta cinye mu gaba ɗaya.
Saboda mun tara makiya da yawa. Duk lokacin da kake da makiya da yawa, sai kuma aka zo aka ce kowa ya sa wa gidanka ido, sai aka zo aka ce ga kofanka ya balle ba kwado, kowa shiga zai yi maka banna. To yanzu abin da yake faruwa a Najeriya kenan, yake ƙoƙarin faruwa kenan. Kowa yana ƙoƙarin ne ya samu ƙofar da za ta balle a Najeriya ya shiga ya banna a hargitsa abin da za a hargitsa. A taƙaice dai, mutane da suke yada cewa Albani yana da ra'ayi game da zanga-zanga, ba haka ba ne. Wannan bidiyon ya bayyana muku hakikanin menene manufar Albani, kuma ku yi masa adalci, sannan kuma ku fahimta cewa zanga-zanga ba sha'anin addini ba ne, kun san wannan. Demokuraɗiyya ce, kuma tura ce ta kai bango ne yasa ake so a yi. Amma dai muna ƙara lallashin matasa, amma mun san saƙonmu na zuwa wajen gwamnati. Muna sa ran insha Allah akwai alkhairan da za su biyo baya.